نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatun littafin Arrahiqil Maktum, za mu tashi darasi na 57. Yau muna ashirin da nawa ne na musulunci? Yau muna 28 ga watan biyu 1444, 25 ga watan tara 2022. Shamatatu Abi Sufyan ba da nihayatil ma'araka wa hadisuhu ma'a Umar. Wato farin ciki da dariyar keta ta Abu Sufyan bayan an gama yaƙi da kuma tattaunawarsa da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Walamma takamala tahayyu'ul mushrikina li'insiraf, lokacin da tattali da shiri da kintsi na kafirai ya tattaru domin su tattara inasu inasu su koma gida, a zatansu sun yi nasara domin ga gawawwaki nan guda 70 na musulmi a kwance, wanda har kuma da tsammaninsu Annabi alaihi salatu wassalam da Abubakar da Umar suna cikin waɗanda aka kashe a wannan yaƙi. Ashrafa Abu Sufyan ala aljabal fanada, sai Abu Sufyan ya taka dutse ya ƙwalla kira, afikum Muhammad, yana kiran musulmi ne, afikum Muhammad, wai a wannan gayyar taku Muhammad yana nan ko mun kashe shi? Falam yujibuhu, musulmi suka yi tsit, dama annabi ya ce kaku ba shi amsa, ku shiru ku ƙyale shi. Faƙala afikum ibnu Abi Quhafata, a cikin wannan gayyar taku da ta rage Ibnu Abi Quhafata yana ciki? Wai ma ba zai ce Abubakar ba saboda wulakanci. Ibnu Abi Quhafata yana nan, dan Abi Quhafata yana nan. Falam yujibuhu, nan ma dai aka yi masa shiru. Faqal afikum Umar Ibn al-Khattab, Umar Ibn al-Khattab, Umar yana nan? Falam yujibuhu, nan ma aka yi masa shiru. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam mana'ahum min al-ijabati, abinda yasa suka yi masa shiru, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada kowa ya bashi amsa. Walam yas'al illa an ulaika thalasa, wato bai tambayi kowa ba sai waɗannan uku, Annabi, Abubakar, Umar. Li ilmihi wa ilmi qaumihi, saboda ya sani mutanensa ma sun sani, anna qiyamal islamu bihim, cewa musulunci ya tsaya ne da waɗannan uku, Annabi alaihi salatu wassalam da manyan waziransa guda biyu, Abubakar da Umar. Faƙala, sai ce, amma haulayi faƙad kafaitumuhum, sai ce to mun gama da ukun nan, tunda mun gama da ukun nan musulunci ya gama rayuwa kenan. Shi a zatansa a wannan yaƙi an kashe Annabi alaihi salatu wassalam da Abubakar da Umar. Falam yamlik Umaru nafsahu, to anan Umar ya kasa haƙuri da ya ji an ce a shikenan musulunci ya ƙare tunda an kashe ukun nan, sai Umar, duk da an hana yin magana, amma sai Umar ya fusata. An ƙal ya adu wallah, Umar ya ce ya kai maƙiyin Allah, innal lazina zakartahum ahya, Duka ukun nan da ka ambata, Muhammad, Ibn Abi Quhafa, Umar, duk suna nan da rai, suna nan da ransu. Qad abqallahu ma yasu'uka, Allah ya ban maka abin da zai ci gaba da bata ma rai. Ba musulunci ne ba ka so ba, to annabi na nan, Abubakar na nan, Umar na nan. Faqala qad kana fikum musla, sai ya to shikenan, tunda kuna nan da rai ba matsala, ai za a sake haɗuwa a wani lokacin. Sai ce amma za ku ga an daddatsa mutanenku, gawawwakin da muka suke ɓangaren mu, za ku tara mun yanyanke musu hanci, mun tsatsokane musu idanuwa, mun yanyanke musu kunnuwa, mun daddatse musu 'yan yatsu. Lam amur biha wa lam tasuni, ban sa ba kuma da aka yi abin bai dame ni ba. Duk wani irin uzuri, ban sa ba kuma da aka yi ban ji zafi ba. Haka kakku ce ni ne na sa aka yi muku wannan cin mutunci, aka daddatsa gawawwakinku, aka yi musu musula, ba ni na sa ba kuma da aka yi abin bai dame ni ba. Sun maƙala u'ul Hubal, Hubal ya ɗaukaka. To anan ne Umar ya kasa haƙuri. Maimakon ka ce Allahu akbar, ka ce u'ul Hubal. Faƙala misala ala tujibunahu. Kun gani, ku duba tauhidi. A can Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke tambayan Muhammad yana nan, Ibnu Abi Quhafa yana nan, Umar yana nan, ana Annabi ya ce ka amsa. Amma da suka ce gunkin Hubal ya ɗaukaka, sai Annabi ya ce ku ba da amsa nan, ka ku shiru, an taɓa Allah, ka ku shiru. Ala tujibu? Faqalu ma naqulu. To ya Rasulullah, fa ma naqulu, me zamu ce musu? Qala qulu Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Ku ba da amsa ku ce, tunda sun ce ul Hubal, ku ce Allahu a'la wa ajal, ala wazan Hubal ajal. Kuma kun ba su amsa daidai da wazanin abin da suka faɗa. Sun maƙala lana Al-Uzza wala Uzza lakum. Sai ce to muna da Uzza, muna da gunkin Uzza, ku ba ku da gunkin Uzza. Kaji wani gunkin banza, gunkin wofi, wani takama ake da shi. Wai muna da gunkin Uzza, ba ku da gunkin Uzza. To uzzan banza, uzzan wofi. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ala tujibunahu. To haka za ku ƙyale ku a ce suna da Uzza, ba ku da Uzza? Qalu ma naqulu? Qala qulu Allahu maulana wala maula lakum, al-Uzza lakum wala Uzza lana, Allahu maulana wala maula lakum. Shine amsar. Ku kuna da Uzza, mu muna da Allah. Suma qala Abu Sufyan ana amta me nan ya goge me a gurin fi'al. Faƙali sai ce to ka kyauta, yawmun bi yawmi badarin, an yi ɗaya da ɗaya. Kai ka ce wani bal ake yi, wannan an ci wannan tim ɗin a wancan wancan. Wai yawmun bi yawmi badarin, a Badar kun yi nasara, a Uhud mun yi nasara. Wal harbu sijal, yaƙi jan guga ne. Wa zai gaya mana me ake nufi da yaƙi jan guga? Ba zai yi ka ja guga da hannu ɗaya ba. In kai haka to dole ka ba ɗaya hannun shi ma ya ja. Ma'ana in ka yi nasara a nan, gobe kuma wani sai ya nasara a nan. Shine ma'anan alharbu sijal, yaƙi jan guga ne, ka ja in ja, ma'ana kai wato kenan kama an yi ɗaya da ɗaya dai suke so, an yi draw, an yi ɗaya da ɗaya. A Badar mun yi nasara, a Uhud sun yi nasara. Abinda Abu Sufyan yake so ya isar kenan. Fa ajaba Umar wa qala la sawa, to la bu mai ɗaya da ɗaya ba, bu mai daidai ba. Qatalana fil janna wa qatlakum fin nar. Mu naku 70 da muka kashe a Badar suna wuta, mu kuma namu 70 da kuka kashe a Uhud suna aljanna. To ya za a yi daidai? Zai daidai ba. To kun ga yadda ake tattaunawa da kafafen social media irin na da, da kuma kafafen yada labarai irin na da.
Saboda shi Abu Sufyan kiran da ya na uku guda farko ya shafi sahabbai ne, shi yasa ba a ci a bashi amsa ba. Amma da ya shiga haƙƙin Allah sai aka bashi amsa. So duk rubutun da za ka yi. Faƙala Umar, Allahumma la, ya ce a'a, ba mu kashe shi ba, yana nan da ransa. Wa innahu la yastami'u kalamaka al'ana, yana ma jin magana ka yanzu nan da kake magana yana ji. Qala anta asdaqu indi min ibn qami'ata wa abar. Yace to kai nafi gaskata fiye da Ibnu Qami'a. Shi Ibnu Qami'a shine wanda yake cewa ya kashe annabin nan, wanda ya buga masa wani abu aka ya tafi yana cewa ya kashe shi. To shi yasa Abu Sufyan ya ga ƙara ya gaskata Sayyidina Umar da ya ce annabi yana nan da rai fiye da ya gaskata Ibnu Qami'ata wanda shi ya ba da labarin ƙarya cewa ya kashe shi. Muwada'atu talaqi fi Badar, sai kuma alƙawarin sake haɗuwa a Badar. Tunda yanzu an gama yaƙi, sahabbai su za a bari a gurin tunda su ne 'yan gari, su waɗancan suka tattara ina su suka tafi. Walamman sarafa Abu Sufyan wa man ma'ahu nada, sai ya kira ya ce inna mau'idakum badarul Badar amal qabil. Sai ce alƙawarinmu da ku Badar shekara mai zuwa, mu haɗu a nan. Wato dan an yi faɗa, an yi faɗa arabu, sai ya ce mu sake haɗuwa a nan shekara mai zuwa. Faƙalar rasulullah li rajulin min ashabihi qul na'am huwa bainana wa bainaka maw'id. Sai ce to ga ya masa alƙawarin tsakaninmu da ku, mun yadda a sake haɗuwar, me abin tsoro? At-tathabbutu min mawqifil mushrikin, wato bin diddigi da tabbatar da cewa lalle su kafiran nan sun tafi, ba wai sun yi kwantan ɓauna ba ne ga musulmi. Thumma ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya tura Ali ibn Abi Talib ya zama ya bibiye su. Shi Sayyidina Umar duk wani, shi Sayyidina Ali duk wani gurin hatsari sai a tura shi, duk gurin hatsari sai a tura shi, saboda ba shi da tsoro. Ka san ba kowa za a tura, makiya sun yi gaba ce ka je ka duba ka gaya suke ciki, sai jarumin gaske. Tsoro, wai wani abu da ake kira tsoro, Sayyidina Ali bai san shi ba. Wai ka ji kana jin tsoron wani abu, baya jin shi. Allah ya ba shi jarumta, ya ba shi sadaukantaka, ya ba shi ƙarfin hali, ya ba shi zafin nama, ya ba shi sadaukantaka. Babu wanda ya taɓa yin gaba da Sayyidina Ali bai faɗi ba. Komai ƙarfinsa, komai yayinsa da ake yi na ƙarfi, in dai ya tankari Sayyidina Ali sai ya ci ƙasa. Haka Allah shi kuma ya masa wannan baiwar. Na'am? Maganin maza. Shi yasa yaƙin Taboka ya ce da kafa ya shura dubu, da wata kafa ya shura dubu, ya haka ya harbi dubu, ya haka ya tura dubu, shi komai nasa dubu dubu ne. Faƙala ukhruj fi atharil qaum, ka bi su a baya, ka je ka bincika. Fanzur ma za yasna'un, ka duba ka ga me suke aikatawa, wa ma yuridun, kuma me suke nufi. Fa in kanu qad jannabul jabal khaila, idan kaga sun wato nisanta dawakansu, wa mtadul ibla, sun haura raƙuma, fa innahum yuriduna Makkata, to Maka za su, saboda raƙumi shi ake hawa in za a irin wannan doguwar tafiyar. Wa in kanu qad rakibul khayla wa saqul ibla fa innahum yuriduna al madinata, in kuma kaga sun hau dawakai sun kora raƙuma, to Madina suke so su fadawa da yaƙi. Wallazi nafsi biyadihi la in araduha la asiranna ilaihim fiha. Yace da rantse da Allah, idan suka ce za su shiga Madina, zan tare su a can, summa la unajizannahum, sannan zan musu gaba da gaba. Qala Aliyun fa kharajtu fi atharihim, sai na bi su a baya, anzuru ma za yasna'un, ina duba in ga me suke yi. Jannabul khayla wa tadul ibla wa wajjahu ila Makka, sai na ga sun kama hanyar Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kaga sun hau dawakai sun aje raƙuma, to yaƙi za a ci gaba da shi, dan doki shine aka fi yaƙi, raƙumi ba a hawa a yaƙi. Shi sai dai nan da nan sai kai ka Sai kai ka Amurka ma daga nan, shi ba ruwansa. Indai ana huta, ana samun kaya da ruwa ana sha, sai ya kai ka ko ina a duniya. Shi kuma doki ya fi son abin da za a yi na gudu, akwai gudu. To shi kuma kai farmaki da gudu ake so a je a yi. To in za a yi doguwar tafiya sai a hau raƙuma. Shi doki mutuwa yake a sahara, sai in ba shi ba ruwa sai ya mutu. Shi kwa raƙumi yana da wata jaka da Allah ya aje masa a cikinsa, sai ya dinga amfani da wannan ruwan na cikinsa, kuma zai ci ƙaya. Kuma sannan idan sahara ta taso, ƙuran nan ta taso, yana da wani gilas da Allah ya masa, sai ya rufe ƙasa, sai ƙasa ta dukan wannan gilas ɗin, sai ta gama ga baki ɗaya, da ya murje idansa sai kaga ta wuce. Shi kwa doki duk baya irin wannan juriyar. In ka shiga sahara da doki mutuwa zai. Ba shi da juriyar yunwa, ba shi da juriyar tafiya a cikin yashi, ba shi da juriyar cin ƙaya, ba shi da juriyar rashin ruwa.
Malam, kuma shi raƙumi ma tozansa wannan tozan nasa ai mai ne.
Eh, an ce wannan tozon ma mai ne.
Kaga yana bin jikin sanyi
Idan ya rasa abinci sai ya dinga narkewa, yana ƙara masa kuzari har ya fitar da kai daga cikin duhu. Shi kwa doki ba zai maka wannan ba. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in kaga sun hau doki to suna so a ci gaba da yaƙi ne. In ko sun hau raƙuma suna kora dawakai to gida za su tafi. Idan suka hau dokuna suna kora raƙuma, yaƙi suke so ai. Ka duba wata basira ta sanin makama da kuma halayyar mutane. Wannan shi ake kira ilimin halayyar mutum. Ka gane in ka kamar mutane ne, mutum bai ce maka komai ba sai kaga yana haka. Me za a yi? Ai ba ce za a yi faɗa ba, amma yana haka. Me yana haka? In kuma ga mutum yana haka, yana naɗa kafa wando, kaga ba faɗa ba. Amma kaga mutum ya sunkuya yana naɗa kafa wando, to ruga zai da gudu. In kuma ga mutum yana naɗa kafa hannu, to bala'i za a yi. Ba kuma faɗa ba, amma hali ke nuna yau da gobe an yadda waɗannan alamomi ne guda biyu, ɗaya na gudu, ɗaya kuma na shirin fafatawa. To haka nan su ma an ga sun hau dawakai suna kora raƙuma, to yaƙi suke so a yi. In sun hau raƙuma suna kora dawakai, to gida za su tafi, sun gaji su ma da yaƙin ya ishe su haka. Wannan shine wato ƙwarewa ta ilimin sanin halayya da zamantakewar mutane. To sai kuma tafaqqudul qatla wal jarha, bibiyar qatla waɗanda aka kashe, wal jarha da kuma waɗanda aka ji rauni. Tunda an gama yaƙi, kowa zai zo kuma ya duba ya ga gawa nawa yake da ita, mutum nawa suka rage masa, suwa da wa aka kashe, suwa da wa suka ji rauni, suwa kuma za a ɗauka a kai gida a ci gaba da jinyarsu. Wa faragan nasu, sai mutane suka shagala littafaqudil qatla wa jarha, suna dudduba suwa suka ji rauni, suwa suka mutu. Ba da munsarifi Quraish, bayan Qurayshawa sun tafi. Qala Zaid bin Thabit: ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Uhudin atlubu Sa'ad bin Rabi. Zaid bin Thabit shine sakatare general na majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matashi, kwana 17 karɓo result ɗinsa ya dawo. Kwana 17, ba shekara 17. Kai ne kake yin shekara 17, 6 3 3 4 4 system. Kai shida a firamare, kai shida a sakandare, kai huɗu a university, kuma turancin ma dai gashi nan sai dai in ba sa'a ka ci ba, na kama kama ne. To shi kwana 17, sati 2 da kwana 3, ya je koyo, ya karɓo certificate, ya ce, "Ya Rasulallah, na dawo." Ce, "Ka dawo me?" Ya ce, "Ai na gama, yanzu suka rubuto zan karanta, sannan kuma zan rubuta musu da yaran su in tura musu." Mun san wannan dai baiwa ce, ba wai ƙoƙari ba ne gaskiya. Irin yaran nan ne masu baiwa da zaka ji an ci mutum ya haddace Qur'ani a wata 2 ko wata 1. Wannan ba ƙoƙari ba ne, kawai baiwa ce daga Allah. Akwai abin da kai kan ma ka kuskura ka ce za ka yi koyi da mutum a gurin, domin ba abu ne da aka saba yi ba, abu ne na baiwa kawai. Haka Allah ya mutum kawai da irin wannan kwakwalwar. Wani yaro nan da aka nuna, abin mamaki, in ka ce shekara ta 53, kwana na nawa kenan? Sama masa masauki a gida, ya dinga ba shi abinci kafin ya saba da gari.
Da Abdurrahman bin Auf ya yi hijira daga Madina, wannan sahabin Sa'ad bin Rabi' wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a je a binciko shi yana da rai ko ya yi shahada a yaƙin Uhud, to shi ne mai masaukinsa. Lokacin da aka ya taho da shi gida, sai ce masa ya kai baƙona, bai fa taɓa ganinsa ba a duniya sai yau. Ya ce ya kai baƙona, ka sauka a gidana baka da gida, to zan raba gidana, zan kira yanzu mai birkila ya raba gidana biyu, ka ɗau rabi ya ɗau rabi. Sannan da mata biyu zan saki ɗaya ka aura, ko uwar gida kake so ko amarya, sai in saka. Bari su leƙo ka zaɓa, sai ka ce uwar gida kake so, sai in ce uwar gida na sake ki. In amarya kace kana so, sai in ce amarya na sake ki, saboda abokina ya samu mata. Yace sannan kuma ina da jari da rumfa, mu je ita ma a raba ta biyu rumfar, shi ma jarin a raba shi biyu, ka ɗau rabin jari in ɗau rabin jari. Da mu ne muka samu wannan zamanin da karɓa tafi miƙa ba muhimmanci. Wannan zamanin karɓa ne ba zamanin miƙawa ba ne. Masu karɓa sun fi masu miƙawa yawa. To da sai ce kai Allah ya saka ma da alheri, wallahi kai mutunci, wallahi kai wannan ai kai dan aljanna ne, ai ba komai, bari su leko ina suke. Sai ya ce Allah ya maka albarka a matanka, ya maka albarka a dukiyarka, ya maka albarka a gidanka, bana buƙata. Ka kai ni kasuwa, ni ma in je in nemi nawa. Kun je da Abdurrahman ya. Saboda Annabi alaihi salatu wasalam tarbiyyar da yawa sahabbai, ma ka bayar ya fi a baka. Tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai kenan, ka bayar, al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Al-yadul ulya hiya al-mut wal sufla hiya al-akhiza. Waccan ce mai miƙawa, wannan mai karɓa. Da haka hannun da ke miƙawa ya fi daraja a wajen Allah fiye da hannun da ke sawa ya karɓa. Kun ga an ware matsalar duniya a cikin kalma biyu. Duk ƙasa, duk ƙasa, duk al'ummar da suka zama 'yan karɓa ne, ba 'yan bayarwa ba. Masu bayarwa ba su ne masu arziki ba, su ne masu nema, su ne masu sana'a, su ne masu aikin yi. Masu karɓa ba su ne masu bara ba, ba su ne masu maula ba, ba su ne masu roƙo, ba su ne masu tumasanci ba, ba su ne masu ƙaryar larura ba. To waɗannan suka yi yawa ɗin na ƙasan a cikin al'umma, to al'umma nan ta gama yawo, ta zuciya ta mutu. Da mutum ya ga ana bayarwa sai ya shiga layi. Alhaji ya ce, wa zai babban za? Wani Alhaji ne a Saudiya ya ga ana rabon sabil, kawai sai ya shiga layi. Sai wani ya gaishe ce, haba Alhaji, ya ce, wa zai babban za kai nan? Maimakon shi ba ya shiga wani kanti ya ce maza a raba jama'a, ya zuciya ya ga ana raba abinci don a samu aljanna, shi ma ya je ya raba abinci don ya samu aljanna, yana ga kamar karɓar banza ne. To shine bambancinmu da sahabbai, zuciyar bayarwa aka sa musu, da aka sai masu karɓa suka yi kaɗan. Kowa so yake yi ya yi zuciyar da zai bayar, ba ya bari ana bashi ba. Shi sa ba masu kuɗi sun kawo, talaka sun kawo ƙarar masu kuɗi ba, amma ku ga ƙarar da suka kawo ta ba a ba su ce? Ca suka yi zahaba ahlud duthur bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Ya Rasulullah, masu kuɗi sun kwashe lada, suna sallah muna sallah, suna azumi muna azumi, kuma suna yin sadaka da dukiyarsu. Mu Allah bai ba mu abin da za mu yi sadaka ba. Wato kishin na su ma su bayar ne, ba wai kishin su je su ta cewa tunda akwai masu bayarwa bari su je su karɓa ba. Ya hasabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhaf. In kaga mutum ya roƙa to ta ƙure, ta mugun ƙurewa, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, ya ga abin ba yadda zai yi ne, to sai je ya roƙi iya na ranar, ba wai ya mai da roƙon kuma gobe in ya ji daɗi ya ce kai ba zan ƙara zuwa kasuwa ba, na ga sana'an nan ta roƙo fa tana ja, kuma ita baka da jarin da za ka yi asara, ko miƙa hannu za ka yi a baka. To To kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya to shi wannan sahabin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a binciko masa shi, shin yana nan da rai ko kuma yayi wafati. Faqala li in ra'aitahu fa aqri'uhu minni salama. Annabi alaihi sai ce in ka same shi ka ce ina gaishe shi. Allahu akbar. A ce Annabi ya ce a gaishe ka a kar makalla, me yafi wannan daraja? In ka same shi ka ce ina gaishe shi in ka gan shi. Wa qul lahu yaqulu laka rasulullahi kaifa tajiduka, kuma ka ce masa Annabi yana tambaya ka yaya jikinka, kamar wato yana da labarin wani abu ya same shi kenan. Qala faja'altu atufu bainal qatla, sai na dinga shawagi ina kewaye a tsakanin waɗanda aka kashe ɗin nan, ina ta bincika, in burkita wannan in gaba shi ba ne, in burkita waccan gawa in gaba shi ba ne, in ɗaga wancan in gaba shi ba ne, in jawo wancan in gaba shi ba ne, in karkaɗa ƙasa fuskan wancan ga ko shi ne in gaba shi ba ne, ina ta yawo ina neman sa. Fa ataituhu wa huwa bi akhir ramaqin, sai na je na same shi saura ƙiris numfashinsa ya fita, duk jikinsa ciwo ne, wani ya caka masa mashi, wani ya sare shi da takobi, wani ya sare shi da gatari, wani ya tsira masa mashi, wani ya caka masa kibiya, wani ya sare shi da adda, ko ina ya yi kaca-kaca na same shi. Wa fihi 70 darbatan, duka da sara da harbi kusan 70 ne a jikinsa. Baina ma baina ɗa'anatin bi rumhin, wani abun suka ne da mashi, wa darbatin bi saifin, wani kuma sara ne da takobi, wa ramyatan bi sahamin, wani kuma harbi ne da kibiya. Fa qultu ya Sa'adu, sai na ce masa ya Sa'adu, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u alayka salama, Annabi ya ce na gaishe ka, wa yaqulu laka akhbirni kaifa tajiduka, kuma ka bar labari in gaya masa yaya jiki. Fa qala wa ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam assalam, ka ce ina amsawa manzo Allah, ka ce shi ma aminci Allah ya tabbata a gare shi. Wa qul lahu ya Rasulullah ajidu rihal jannati, aje ka ce masa abin da nake ji yanzu ina jin ƙanshin aljanna. Wato wani abu da yau Allah yau muminai, idan duk aka ji maka rauni a tafarkin Allah, duk aka ji maka rauni, to maimakon kai ta jin raɗaɗi, kai ta jin zogi har ya sa ka tagayyara kuma ka fara sumbatu, sai Allah ya ɗanɗana maka ƙanshin aljanna hancinka. Ƙanshin aljanna kawai, ƙanshin aljanna nan sai ya sa ga baki ɗaya raunin nan da aka ji maka baka jin su a jikinka. Ƙanshin fa za a ɗan sosana maka a hanci, ka ɗan shaƙi aljanna aka maka. In ka shaƙi aljanna shikenan, ba wai ka ganta ba, ba wai ka shiga ba, a'a, tiririn ƙanshin cikin aljanna kawai idan aka ɗan sana maka shi a nan gurin, duk wani abu na zafi ko na raɗaɗi a duniya ya ɗauke maka. Yace to ni yanzu kawai duk da wannan raunukan da ke jikinsa gaba ɗaya, ce masa ni ƙanshin aljanna nake ji. Allahu akbar. Wa qul li qaumi al ansar, sanai ce ga sako zan gaya maka, ka gaya ma mutanenmu ansar wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Madina, ga wasiya ka gaya musu. La uzra lakum inda Allah, wallahi ba ku da uzuri a wajen Allah in khulisa ila rasulullah, idan wani ya taba Annabi kuna da rai to ba ku da uzuri a wajen Allah. Ka gaya musu ni tafiya zan yi, ni mutuwa zan yi, amma ina musu wasiya da kasu bari wani abu ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fikum ainun tadraf, a ce kuna da ido tana kiftawa har wani abu ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku shirya haɗuwa da Allah. Fa fadan nafsuhu min waqati, sai ya cika nan take. Dama iya saƙon kenan guda biyu. Na farko Annabi ya ce a gaishe shi, na biyu ya ce a tambaye shi ya yake ji yanzu. Shi kuma shi ma ba da sako guda biyu, ya ce a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana amsa gaisuwar da ya turo masa, sannan kuma ya gaya masa yana jin ƙanshin aljanna yanzu haka, sannan kuma a gaya wa mutanensa cewa duk wanda ya bari aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da uzuri a wajen Allah ranar alkiyama. Wa wajadul jarha al-usairim, Kun ji wannan yana cin wanda muka lissafa? Sai kuma Usairim, sunansa Usairim. Usairim. Shi wannan mutumin mamaki ya ba kowa. Shi yasa ka daina dan kaga mutum ka masa wa'azi bai gyaru ba ko yana ta ƙyale shi kawai, ka ci gaba da masa addu'a, baka san ƙarshe mai Allah zai mai da shi ba. Diya wasu mutane ana ganin su shasashe ne, shakarai ne, ba su da amfani, amma a ƙarshe sai Allah ya gyara su suka taimaki musulunci. Shi yasa ba ka wa mutum hukunci sai da abin da ya mutu. Fal aqiba lil muttaqin. Shi wannan Usairimin duk wa'azin da aka yi bai yadda ba, duk garin suka musulunta ban da shi. An masa sai ya ce to ba zan shiga ba, ko dole sai na shiga? Aka ce a'a, ya ce to a ƙyale ni. Kowa yana sallah a garin, shi baya yi. Kowa ya musulunta, aka yi aka yi da shi, ya ce shi ba zai musulunta ba ko ba zai bar gari ba, yana nan tare da mutanensa. Malam, da aka zo yaƙin Uhud, mutumin nan sai yayyo shiga ta buzaye, ya shiga cikin musulmi, aka yi ta yaƙi, ba wanda ya san shi ne. Bai gaya wa kowa ya musulunta ba. Ya shiga, aka yi ta yaƙi, aka yi ta yaƙi, ya ta kashe kafirai, duk aka jijji masa rauni, aka jijji masa ciwo. Da aka zo ana duba gawakin musulmi da masu rauni, sai aka tarar da shi. Suka buɗe musu, "Usairimu, kai ne?" Ice, "Ni ne." "To kai da baka musulunta ba, me ya kaka ne?" Ce, "Na musulunta, kin gaya muku ne, kin gaya muku ne. Yau nake son in bayyana da musu kan na musulunta a can gari ku ɗauka ko wani abu nake buƙata. To yanzu kai ba abin da ya kaka nan dan ka taimaki mutanen?" Ce, "Sam, imani ne da Allah da manzansa, kuma ku ce ina gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama." Shikenan sai ya cika. Shine manzo Allah ya ce dan aljanna ne. To shine za mu karanta labarinsa. Sunansa Usairimu. Sunansa Amr bin Sabit, amma an fi kiransa da Usairimu. Wa bihi ramakun yasirun, an same shi da ɗan rai kaɗan yana magagin mutuwa. Wa kanu min qablu ya'riduna alaihi al-islama fa ya abahu. Kafin nan an yi an yi an yi da shi ya musulunta yaƙi. An yi an yi da shi ya musulunta yaƙi. Fa qalu inna hadha al-usairima ma ja'a bihi. Jama'a suka ce, kai wa ya kaka nan, kai da ba musulmi ba? Laqad tarakanahu wa innahu la munkirun li hadha al-amr. Mun bar shi a gida baya son musulunci. Thumma sa'aluhu man allazi ja'a bika, me kawo ka nan? A hadabun hadabun ala qaumika, ka zo ne dan ka kare mutanenka, kishi ne ka na kabilanci, am ragabatun fil islam, ko musulunci kake so? Fa qala bar ragabatun fil islam, musulunci ya kawo ni. Amantu billahi wa rusulihi, na yadda da Allah da manzansa. Summa qataltu ma'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na yaki tare da manzo Allah, hatta asabani ma tarawna, har na ji wannan raunin, wa mata min waqatihi, nan take sai ya cika. Fa zakaruhu li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka je aka ga manzon Allah, fa qala huwa min ahli aljanna. Allahu akbar. Isa na gaya muku, kaka ga mutum ka ce wannan shi ba addini bai dami, kawai kai masa addu'a ka ƙyale shi. Wataƙila akwai ranar da Allah ya tanada masa. Yanzu kuka ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana wa'azi, ba rana ɗaya fa mutane suka musulunta ba, ba rana ɗaya ba ne. Akwai wanda ranar da aka fara wa'azi a ranar ya musulunta. Wa kenan? Sayyidina Abubakar. Amma Sayyidina Umar fa sai bayan shekara 7. Sayyidina Hamza shi ma sai bayan shekara 7. Wani sai bayan shekara 8. Wani sai bayan shekara 10. Wani sai bayan shekara 20 yana jin wa'azin Annabi, sai bayan shekara 20 sannan ya zo ya musulunta. Wani ma sai bayan yaƙin nan da muka karanta na Uhud, kamar Abu Sufyan, Ikrimatu bin Abi Jahil, Khalid bin Walid, sai bayan yaƙin Uhud sannan suka musulunta. Sai ma wajen fatahu Makka suka musulunta. Ko akwai ranar da Allah ya aje masa. Shi Wahshi ma sai bayan ya kashe Hamza kuma ya zo daga baya musulunta. To kowa akwai man yahdillahu fa huwal muhtad. Kada ka ce shi wani ana ta masa wa'azi har yanzu ya ƙi ya ɗauka, ƙyale shi da Allah.
Shi Allah ya san lokacin da zai ɗauka, in zai ɗauka. To kun ga abin da ya faru kenan ga Usairimu, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a sana masa ɗan aljanna ne. Faqala Abu Huraira lam yusalli lillahi salatan qat. Usairimu bai taɓa sallah ko raka'a ɗaya ba, amma ya zama ɗan aljanna. Bai taɓa yin sallah ko raka'a ɗaya ba. Ranar da ya musulunta a rana aka kashe shi. Wani ma ya zo rana ana yaƙi ya ce in yaƙi musulunta ko ne musulunta na yaƙi, aka ce a fara musulunta ne. Fara musulunta, musulunci shine a farko. Ka yaƙi ka musulunta, an kashe ka yaƙin fa. Ana tsakar yaƙi ya zo ya ce, ya zo ya haka ya ce zan musulunta in yaƙi ko in fara shiga yaƙin sai an gama in zo musulunta, ya ce a fara musulunta. To aka ce ashhadu ashhadu Allah, aka laƙana masa kalmar shahada, kawai sai ya fantama da gudu cikin kafiran. Yana zuwa kuma ya fara yaƙin aka kashe shi. Aka ce amila kasiran wa ujira, amila qalilan wa ujira kasiran. Yayi aiki dan kaɗan an kuma bashi lada na har abada. Wajadu fi jarha Quzman. Yo Allah, shi kuma Quzman, shi kuma yadda labarinsa yake, shi kuma kawai ɗan daba ne, irin ƴan daban nan ne ƙarfafa masu son kawai in dai ana kashe mutane su shiga layi a yi da su. Shi yan sara suka ne, yan bindiga daɗi, yau yan bindiga daɗi ne, shi ɗan bindiga daɗi ne shi wannan Quzman. Kawai jiya za a fita yaƙi, kawai shi ma sai ya ɗan mara ya soro makamansa, aka ce musulunta kai, ce a'a ni ban musulunta ba. To me ka yi ce a'a ba garin ma ake yaƙa ba, ai tun da garin ma ake yaƙa ne na fito ne in kare Madina, ni ba dan addini na zo. To shine Quzman ya je dinga kashe, da ya kashe mutum bakwai kafirai, aka jijji masa rauni, duk jikinsa ciwo. To shi tunda ba a ɗanɗana masa aljanna ba, shi bai ji ƙanshin aljanna ba, balle ya ɗauke masa wannan raɗaɗin. Shi sinadarin ƙanshin aljanna shi zai ɗauke ka maka raɗaɗi. To shi da ba tunda bai musulunta ba, ba a sunsuna masa aljanna ba, sai zafi ya dinga ihu, wayyo Allah, ciwo nan na bige nan. Da ya ji abin yayi wahala yayi wahala, sai kawai ya ce bari ya ƙarasa kansa ya huta. Sai ya ɗauko wuƙa ya kafe ta a ƙasa, ya kwanta a kanta, ya danna ta a cikinsa, ya kashe kansa. Aka tambaya Annabi ya ce yana wuta, dan wuta ne wannan, ba shi da wani amfani. To shine za mu ba da tarihi, kuma Quzmanu sunansa. Kaka je ka samu ɗanka Quzmanu, kaga Quzmanu abin da ya ba mai kyau ba ne. Amma Usairimu wannan mutumin arziki ne. Amma Quzmanu daga jin sunan ma ka san Quz manu, kaga ba suna ne ma mai daɗi ba. Wa kana qad qatala qitalal abdali, shi ya yaƙi irin yaƙin nan na jarumai na sadaukai. Qatala wahadahu sab'a aw samaniyata minal mushrik, shi kadai ya kashe mutum bakwai ko takwas. Wajaduhu qad asbatathu jiraha, suka same shi duk rauni ya kewaye shi. Hatamaluhu ila dar Bani Zafar, suka kai shi gidan Bani Zafar. Wa basharahu almuslimuna, musulmi suka yi masa bishara. Fa qala wallahi in qataltu illa an ahsabi qaumi, ni fa ba ku na zo taimaka ba, ba musulunci ya kani ba, na zo ne in taimaki mutane na kawai. Walaula zalika ma qataltu, in banda mutane na da ba zan yi yaki ba. Falan mace da bihil jirahu, da ya jini ya masa yawa, rauni ya masa yawa, nahara nafsahu, sai kashe kansa. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza zukira lahu innahu min ahli an-nar. Idan aka ambata Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sai ce wannan ai dan wuta ne kawai. Wa haza masirul muqatilina fi sabilil wadaniya, wannan shine tafarkin masu yaƙi dan ƙasa kawai ba dan Allah ba. Aw fi ayi sabilin, ko kuma duk wani abu na kabilanci ko na siyasa, aka je aka kashe ka akan faɗan siyasa, ko ka je aka kashe ka akan faɗan kabilanci, ko ka je aka kashe ka akan faɗan ƙungiya da ƙungiya, to kaga dama ba aikin Allah kake ba, an kashe ka a banza. Shi yasa mutum kai ya shiga duk abin da za a tada rigima a je a zubar da jinin mutane. Wa in qatalu tahta liwa'il islam, haka nan kuma duk mutumin da ya yaƙi wato ba dan Allah ba, ba dan ɗaukar kalmar Allah ba, ko ƙarƙashin tutar musulunci ne, bal wa fi jaishin rasul wa sahaba, ko da a bataliyar annabi ya shiga da sahabbai ya yaƙi, in ba dan Allah ya ba aikin banza yi. Da haka masu ɗaga tuta su ce su jihadi suke, amma kawai dan su kashe mutane ne, su yanyanka mutane ana nuna a social media, duk suna cin irin waɗannan. Wa ala aksi min haza kana fil qatla rajulun min Yahudi bani Sa'alaba. To kuma abin mamaki kai, Wato man yahdillahu fa huwal isa, an baka san tarihin annabi ba, ba za ka fahimci musulunci ba. Shi kuma wannan ba Yahude ne, shi ma a Uhud din aka kashe shi. Wannan ba Yahude shi kuma sai je ya samu mutanensa Bani Sa'alaba, sunan Yahudawa, sai ce musu, ya ku Yahudu, tsakaninku da Allah wannan annabin ba gaskiya ba ne, ba ku same shi a littafinku ba? Suka ce mun same shi, sai me? Sai ce to gashi can ya fita yaƙi, ku fito ku taimaka masa. Suka ce yau Asabar. Na ga muku ran Asabar aka yi yaƙin 15 ga watan Safar. Suka ce yau Asabar, ka san mu ba mu fita yaƙi ran Asabar, an hana mu yaƙi ran Asabar. Sai ce ƙarya kuke, ba wanda ya haɗa ku yaƙi ran Asabar. To ni ku zama shaida, ni na musulunta, zan je in taimaka masa, kuma in na dawo da raina shikenan zan ci gaba da sallah, in ban dawo da raina ba dukiya ta gaba ɗaya kuma na ba Muhammadu ya mai da ita, yi abin da yake so da ita. Ya yi wasiya, ya rubuta, ya fita yaƙi. Shi ma da ya je sai aka kashe shi a filin daga. Da aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce huwa khairu yahud, duk Yahuda babu kamar sa. Yanzu wannan kissar guda uku, da ta Usairimu, da ta Uzmanu, da ta Bayahudan nan kadai ai darasi ne. Usairimu kaga an masa wa'azi bai musulunta ba sai a ƙarshe kuma Annabi ya ce dan aljanna ne. Uzmanu ya fito ya yi yaƙi a tutar musulunci amma da sunan ƙabilanci, ya mutu an ce ɗan wuta ne. Ba Yahude ya ma ‘yan uwansa Yahudawa wa'azi su zo su taimaki Annabi, sun ƙi, shi ya fita ya taimake shi, ya rasu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa khairu yahud. Sunansa Mukhairiqu, Mukhairiqu sunan ba Yahuda. Sun san sunan Yahuda ba da daɗin karanta. Mukhairiqu, duk da musulmi ne amma dai ka sa wa ɗanka Mukhairiqu, ai wajen karanta ma za a sha wahala. Wa ala aksi min haza kana fil qatla rajulun min yahud bani Tha'laba qala liqaumihi ya ma'ashara yahud wallahi laqad alimtum anna nasara Muhammadin alaikum haqqun. Yace ya ku dandazan Yahudawa, kun shina taimakon Muhammad akan ku wajibi ne. Qalu innal yawma yawmus sabt. Suka ce mun sani amma yau Asabar. Qala la, ƙarya ya ce la sabata lakum, ba ku da wata Asabar da aka hana ku ku taimaki addini. Fa akhadha sayfahu wa uddatahu, sai ɗauko takobinsa da shirinsa na yaƙi. Wa qala in asabtu in usibtu famali li Muhammad, idan an kashe ni dukiyata na ba Muhammad, ya sana'u fihi ma sha'a, yi abin da ya ga dama da ita. Thumma gada fa qatala hatta qutil, ya fita yaƙi aka kashe shi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam mukhairiqu khairu yahud. Annabi ya ce mukhairiqu khairu yahud, wannan mutumin yana cikin mafi ko alherin Yahudawa, saboda ya yi imani, girman kai bai hana shi karɓar musulunci ba. To nan za mu tsaya sai mu tashi waɗannan ƙisoshi guda uku da muka karanta, ko ƙisoshi ma guda huɗu ko ma biyar ko ma shida, kai ƙisoshi shida ma muka karanta ko ma bakwai. In muka yi aka kira sallah zan muku tambayoyi akan waɗannan kissoshi da makaranta guda bakwai. Don abin da ake so a tarihi ka dinga haddace kissoshin, saboda wata rana abu ya faru ka dinga auna shi da waɗannan labaran, ko ka dinga ɗaukan darasi daga ciki. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce kissoshin da nake baku na annabawan da suka gabata so nake ku ɗau izina, ba wai ko ku karanta ku wuce ba. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadzal qur'an wa in kunta min qablihi la minal ghafilin faqasusul qasasa la'allahum yatafakkarun. Ka karanta labari don su yi tuntuntuni. Allah ya ba mu sa'a.